Ceto yana da sharuɗa guda biyu ranar alkiyama. Ceto gaskiya ne, ceto gaskiya ne, amma ba ceton 'yan bidi'a na wauta da rashin hankali. Za a yi ceto, za a yi ceto. Sharɗin farko, shi wadda zai yi ceton ba dama ya fara ceto sai an ba shi izinin ya yi ceto. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Wadda za a ceton ba za a cece shi ba sai Allah ya yarda da shi da ayyukan da ya yi. Saboda haka idan an je, wadda zai yi ceton nuna shi da a yi, wadda za a ceton nuna shi da a yi. Ko an ce ka yi ceto, ba kai za ka je ka zaɓi waɗanda kake so ka ceta ba. La yashfa'una illa liman irtada. La yashfa'una illa liman irtada.
يومئذ لا ينفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
To wannan shine sharɗin ceto. To shi ɗan bidi'a da yake yana da matsala. Yanzu kai idan aka ce ka riƙe ga wadda zai yi ceto, ga wadda zai nuna waɗanda za a ceta, ka riƙe wadda zai nuna ko ka riƙe mai ceto? Ka riƙe wadda in an nuna ka dole cece ka, in kuma ba a nuna ka ba ko ubanka ne bai isa cece ka ba. Haka ne. Wadda zai yi ceton nuna shi za a yi a ce wani zai yi, sai kuma a nuna zai ceci da wane da wane da wane. In an nuna ka dole cece ka, in ba a nuna ka ba ko ɗanka ne baka isa ka cece shi. Ai annabi ya faɗa a hadisin Bukhari, yalqa Ibrahimu abahu azara yawmal qiyama wa alayhi al-gabaratu wal qatar. Annabi ya ce Annabi Ibrahim zai gamu da babansa a furmutsin kiyama, ya yi ƙura, ya yi baƙi kirin masifan kiyama. Idan Annabi Ibrahim ya ga baban shi sai ya ce mishi laqad nahaituka fa asaitani, kaga abin da ya saka a matsalan nan, na hana ka kaki. Kala sai ya ce mishi la asika al-yawm Ibrahim, ina yau duk abin da kace in yi zan yi. Allahu akbar. Fa yaqulu Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Rab, ya ce ya Ubangiji, innaka wa'adtani, Allah ka mun alƙawari, Allah tukhzini yawma yub'asun, ba za ka kunyata ni ba ranar alkiyama. Ga halin da babana yake ciki. Allah sai ya ce mishi inni haramtul jannata alal kafirin. Allah zai ce na haramta ma kafirai aljanna, ba zai shiga ba, ba zai shiga. Tunda ba a ce ya ceci baban ba, ba zai ceci baban ba. Ba a ceton kafiri a ranar alkiyama. To amma wai ceto wai da a yi su ga a ceto, kai ka ɗauka filin alkiyama stadium ne? A kai malam, ka ji Annabi Adamu na nafsi nafsi, Annabi Musa na nafsi nafsi, annabi Nuhu na nafsi nafsi, Annabi Ibrahim na nafsi nafsi, annabi Isa na nafsi nafsi. Kai a ce wani zai zo ya wuce da kai. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Shi yasa kullum abinda nake maimaitawa, sunna ta yi nasara a ƙasar nan. Alkhairin Allah ya kai wa malamanmu da waɗanda suka tsayu akan wannan karantarsu. An yi nasara ko ba yi ba? Idan mutane suna ganin ana maulidi sai su ga kamar har yanzu bidi'a ta bidi'a ba ta ƙare. Babu bidi'a. Babu wani littafi nasu da za ka samu sun saka suna karantar da shi. Da a anguwanku za ka samu a anguwanku sai a ce maka ai wane yana ganin Allah. To yanzu kowa matar ka isa ka ce wa kana ganin Allah? Ka isa? Kowa matarka kai yanzu duk ɗariƙancinka ka isa ka ce matarka kai kana ganin Allah? Saboda ita ma ko bata shiga sunna ba, ƙuran sunna ya shige ta. Haka ne. Dama nan shekaru da suka wuce baya a anguwanku sai a nuna muku wani limami a ce muku wai shi ai magariba a Makka yake yi. Ana an fara ko ba fara ba? Da la'asar sai ku nemi liman ku rasa. Wai malam ba ci ai shi kullun la'asar a Makka yake. To yanzu a nuna mana mai la'asar din a Makka. Ya wuce ko bai wuce ba? Za ka samu mutum da ki Ki wai an ba shi kidin aljanna. Yanzu ko ɗan dabara ka ba shi kidin aljanna ya karɓa? Duk wannan haukan ya wuce. Yanzu abin da ya rage maulidi, duk inda ka samu, ai mun ce musu bara, muka ce to don Allah maulidi ai wani darasi mana, kuma na bayani akan ganin Allah, kuma na bayani akan salatul fati, kuma na bayani akan irin waɗannan aƙidu. Yanzu a cikinku akwai mai ganin Allah? Maulidi kan aikun ɗana. To ita ma maulidin kar ka ɗauka wai ana yin ta ne a aƙidance, ana yin ta ne na ba da haushi, na dole dole ne. Wallahi duk wannan ƙurar sai ta zo ta wuce ita, za ta wuce, za ta wuce.